Ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, inda muke ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallacin Juma'a na Salahuddin al-Ayyubi, wanda ke cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna. Muna tare da Alaramma Malam Yusha'u Muhammadu Sani Kwarin Gano a kai. Kuma muna cikin Suratul Ankabut, wannan fata da
Sautin ya rage.
Muna cikin Suratul Ankabut. A yau insha Allah za mu tashi aya ta 57, wadda Allah madaukakin sarki ke cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, mai ɗanɗanon mutuwa ce. Thumma ilaina turja'un, sannan ya zuwa gare mu ne kuke komowa, wato kuke dawowa. A Tabari ya ce ma'anar shi hajiru min ardi shirki, ku yi hijira daga ƙasa ta shirka, min Makkata, ita ce Makka, ila ardil Islami, zuwa ƙasar musulunci shine Madina. Fa inna ardi wasi'atun, saboda ƙasa ta mai yalwa ce. Fasbiru ala ibadati, ku yi haƙuri, ku doge, ku daure akan bauta mani. Wa ahli su da'ati, ku tsarkake da'a gare ni. Fa innakum mayitun, saboda duk ku duka mutuwa za ku yi. Wasa'iruna ilayya, kuma za ku dawo zuwa gare ni. La'anna kulla nafsin hayyatun za'iqatul maut, saboda kowace rai mai wato rayuwa mai ɗanɗana mutuwa ce. Thumma ilayna ba'da mauti turaddun, sannan kuma zuwa gare mu ne bayan mutuwa kuke dawowa. A nan wato za mu ga Tabari ya fitar mana da wasu abubuwa guda biyu. Wato da farko dai shi fahimta shi game da wannan aya shine cewa wato ma'anan kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un shine wato a wa ainihin iyaka ƙoƙarin ku wurin ganin cewa kun tsarkake ibada ga Allah, kun tsarkake da'a ga Allah, ko da ta kama ku yi hijira daga ƙasar da ake shirka ku koma inda ake musulunci. Saboda me za ku yi wannan haƙuri da daure? Saboda kowa mutuwa zai yi, kuma gare ni za a koma. To kun ga kenan wajibi ne kafin ku koma gare ni ku tabbatar da cewa in kun zo wurina kuna da uzuri wanda zan karɓa. To saboda haka ku doge, ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun bi ni, ko da ta kama inda kuke zaune yanzu bi na da yi mana da'a zai wahala, to ku canza wurin zama, don saboda ku samu abin da za ku ce mani in kuka haɗu da ni gobe kiyama, in kuka dawo zuwa gare ni. To wannan shine abin da Tabari yake ƙoƙarin bayani game da wannan aya. A nan ya kawo magana wadda tun jiya muna ta karanta ta, wadda malamai suka kawo, kuma ya kamata mu ƙara maimaita ta a nan. Ya kawo magana ardu shirki da ardul Islami, ƙasar shirka da ƙasar musulunci. Malamai suna cewa ardul kufri da ardul Islami, ƙasar kafirci da ƙasar musulunci, ko kuma su ce darul kufri da darul Islami, gidan kafirci da gidan musulunci, ma'ana ƙasar kafirci da ƙasar musulunci. Ya kamata mu fahimci cewa a fahimtar malamai salaf magabata, duniya gabaki ɗayanta gida biyu ce, ko kuma ƙasa biyu ce. Gaba ɗaya duniya ƙasa biyu ce, ko dai ƙasa ƙasar musulunci ce, ko kuma ƙasa ƙasar kafirci ce. Iya kashi kenan, iya kashi kenan. Ko dai ƙasa ƙasar musulunci ce, ko kuma ƙasa ƙasar kafirci ce. Amma ba a san wata ƙasa su salaf Ba su san wata ƙasa ba wadda wai ba ruwanta da addini ko ba ta da addini, ko kuma a'a, wannan ƙasar da musulmi da kafirai duk dai kowa yana da ‘yancin abin da ga dama, amma akwai dokokin ƙasa su suke sama. Addinin Musulunci bai san da wannan ba. Addinin Musulunci bai san a rarrabe, a bambanta ƙasa da addini ba. A'a, abinda addinin Musulunci ya sani shine in ƙasa ba ta da dangantaka da musulunci, to ko ma menene suna abin da take da dangantaka da shi, sunan shi kafirci. Ya katta kenan. Yawa. Don haka misali yanzu da constitution ɗin Najeriya a section 10, sashe na 10 na constitution ɗin Najeriya, ya ce wannan ƙasa ta Najeriya ba ta da addinin ƙasa. Ai an ka rubuta ko? Aka ce wannan ƙasa ta Najeriya ba ta da addinin ƙasa. To mu a wurinmu musulmi, ma'anar shi shine ba musulunci ne addinin ta ba. Saboda mu ba mu san wani addini ba banda musulunci. Ko ba haka ba? Inna dina inda Allah al-islam. Saboda haka in Najeriya ta ce ba ta da addinin ƙasa, to mu iya ka fahimta mu shine ba ta yarda da musulunci ne addinin ƙasa ba gare ta. Ko ba haka ba? To ko ma menene tsarin ta bai cin haka, to suna ne kafirci. Ba shi da wani suna da. Don haka mai sunan ƙasar Najeriya kenan? Ƙasar kafirci. Iyakar ta kenan, kuma ba ni na faɗi ba, ita ta faɗan makanta. To kun ga ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Wannan rikici, jama'a, an same shi da yawa, mujaddadai sun gamu da wannan matsaloli. Saboda su malamai masu tajdidi, matsalar da suke samu shine suna tashi ne a ƙasa wanda yake mafi yawan ƙasa, mutanen ƙasa su za su iya zama musulmi ne. Kuma ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana haji, kuma zaka iske ana, wato akwai makarantu da yawa, ana karantar da addinin musulunci, akwai ilimi, a karanci Ƙur'ani, tafsiri, hadisi, lugga, menene da sauransu, duk za ka samu ana ta yi. To amma fa ba addini ake bi ba a ƙasa, a mustawa ƙasa ba addini ake bi ba. To wannan ita ce matsalar da mujaddadai suke samu. Saboda in sun ka tashi sun ka fara magana, to sai a ce masu duk wanga abin da ake yi ku ce ba a addini, ku ce duk ba addini ake yi ba. Saboda su mujaddadai suna da bambanci da misali lokacin sahabbai. Su sahabbai ko da an ka tashi kada ne musulmi kake ko kafiri, amma a cikin musulmi ana iya samun munafikai, amma dai sun ansa sunan musulunci. To amma mu kaga a musulmin ne ake zaune tare da su. Shi yasa Shehu Dan Fodiyo ta game da wallahi bi rahmatihi ya game da wannan matsala a ƙasar Hausa. Sun malamai na ƙasar Hausa, Hausawa da yawa suka ce mashi, to kai yanzu ka zo ka ce sai an koma ma shari'a, sai ƙasa ta koma ƙasar musulunci, kana nufin yanzu ba a musulunci, ba musulunci ake yi ba. Abin da ya haɗu da shi kenan. Sun ka ce ga masallatai ko ina ana ginawa, ana sallah, ga makarantu ko ina ana karatu, ilimi ya zurfafa, wasu garuruwa makarantunsu sun kai matsayin jami'a, ana sallah, ana azumi, mutane suna ba da zakka, suna zuwa haji, ka ce wai wani tajdidi za kai. To wani irin addini kaka son kawo yanzu? Ba addini ake yi ba. Abin da an ka ce mashi kenan. To kuma sai ta ƙoƙarin musu bayani tsakanin bambanci tsakanin ƙasar musulunci da ƙasar kafirci. Wannan karatun shi ke ma mutane ya gane. Shehu da ya zo, ba Shehu ɗaya ba, kowane mujaddadi abin da yake ƙoƙari shine ya nuna ma mutane cewa a ɗaiɗaikunmu da zaman mu jama'a muna iya tsayuwa da karantawa addini. Amma in gwamnati bata yarda da addinin musulunci a matsayin shine jagora ba, to an samu matsala. Ƙasa ta zama ba ƙasar musulunci ba. Shine abin duk wani mujaddadi da kasan ya tashi, babban maganar da yake yi kenan. Kuma ita ce mutane da yawa in ya sa'a mutane su gane, in bai sa'a ba su kasa gane. Wato su mujaddadai suna magana ne akan ita ƙasa kan karan kanta, akan me take tafiya.
Ba suna magana ne akan kai kana addini ko ba kai ba. Ba suna magana akan akwai makarantu ba, akwai masallatai, akwai menene. Ba shi suke magana ba. Suna magana cewa me ke jagorancin gwamnati, bisa wani tsari gwamnati take gudana. Shi yasa a cikin littafin Kitabu Bayani Wujubil Hijrati alal Ibad, wato littafi mai bayani akan wajibcin yin hijira ga bayan Allah, wanda Shehu Ɗan Fodiyo ya rubuta, wanda ya ce yanzu hijira ta zama wajibi ga bayan Allah, dole a yi hijira. To nan ya yi bayani ya ce yanzu a yanayin da shi yake raye, yake magana yanayin da yake raye, ya ce jama'a, wannan yanayi da muke raye, ƙasa kashi huɗu ce. Ya ce ƙasa kashi huɗu ce. Magana ƙasa yake, ƙasa kashi huɗu ce. Ya ce wato ma'ana yana magana West Africa, Biladus Sudan kenan. Saboda in kaji su Shehu sun ce Biladus Sudan, ƙasashen baƙa fata, to suna magana ne akan West Africa. Ita ce Afirka ta Yamma yanzu, wato wadda yanzu Bature ya kira ta West Africa, ƙasa Afirka ta Yamma, su ne yake magana. Ita ce su Shehu ke nuhi da Biladus Sudan. To shi ne ya ce a Biladus Sudan, wato a ƙasashen Afirka ta Yamma, ƙasashe kashi huɗu ne. Na farko akwai ƙasar da musulmi suna da yawa cikinta, su sun kafi yawa, shugabanninta musulmi ne, kuma shari'ar musulunci take jagorancinta. Ya ce to wannan sunanta musulmar ƙasa, ita an musulmar ƙasa. Ya ce ƙasa ta biyu ita ce ƙasar da musulmi ba su da yawa, an yi su yawa, amma wasu shugabanninta musulmi ne kuma shari'ar musulunci ke gudanar da ita. Ya ce wannan sunanta ƙasar musulunci, duk da ko an yi musulmi yawa. Idan ya auna da abin da ke tafiyar da gwamnati, da shi ka au. Ya ce an yi musulmi yawa, amma musulmin suke jagoranci kuma tsarin na shari'ar musulunci ne. Ce wannan sunanta ƙasar musulunci. Ya ce ƙasa ta uku ita ce inda musulmi suna da yawa, su ma sun kafi yawa, kuma ma su suke jagoranci, amma ba shari'ar musulunci ne tsarin ƙasar ba. Ya ce sunanta ƙasar kahirci. Ya ce ƙasa ta huɗu ita ce inda musulmin ba su da yawa, ko kuma ma suna da yawan duk ɗai, amma ba su ka jagoranci ba, kuma sannan kaga ba shari'a musulunci ba ce, don ko da ma inda ba musulmi ke jagoranci ba, magana shari'a musulunci ba ta taso ba. Ya ce wannan sunanta ƙasar kahirci. Kaga kenan ƙasa huɗu ya fitar, guda biyu ƙasar musulunci, guda biyu ƙasar kafirci. Da wannan kuma ya auna ƙasashen Hausa, ya ce dukkan ƙasashen Hausa gaba ɗaya ƙasashen kafirci ne wanda sun cancanci a yaƙe su. Saboda mi? Saboda dukkansu akwai musulmi da yawa, kuma shugabanninsu duk musulmi ne, amma fa ba tsarin shari'ar musulunci ka gudanar da su ba, al'ada ta gargajiya, al'adun gargajiya su suke gudanar da su. Hukuncin da Shehu yake kenan. Kuma wannan shine gardamar da an kai tsakanin sarkin musulmi Muhammadu Bello da Shehu Muhammadu Amin Alkanemi a Borno, lokacin da Sarki Yunfa ya rubuta takardu ya aika ga dukkan ƙasashen arewacin na yanzu, abinda muke kira arewacin Najeriya kenan. Ya aika masa ya ce, na gamu da matsala, na gamu da matsala daga Shehu da almajiran shi, Fulanin nan da suke almajiran Shehu, na gamu da matsala da su. Saboda haka ina neman ku taimake ni, ina son kowane sarki ya taimake ni. Ya ce taimakon da nake so, ko dai ku turo mana sojoji mu haɗu gaba ɗaya mu kassara Shehu tun a ina inda yake zaune wurin, ko kuma ku can inda kuke, ko da ba ku iya turo mana sojoji, to inda kuke, duk inda almajiran Shehu suke. Ka san wancan karo cewa aka yi almajirai ko a ce jama'a ko, mu kuma yanzu sai mu ce ƙungiya, duk abu guda ne. Sai duk inda 'yan ƙungiyar Shehu suke, to ko da ba ku iya turo mana sojoji na, to ku yaƙan mana su can, ku hana su zama lafiya, Ku hana su shakat. To ga wanda bai sani ba, wannan shine asalin yaƙin da an kai ƙasa Hausa. Shehu bai ne ya yaƙa ko ina ba. Ka karanta abin nan ta Infaqul Maisuri, za ka ga Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya yi bayani dalla-dalla. Abin da ya jawo an kai ta yaƙin ƙasashe daban-daban shine saboda duk sarakunan da Shehu ya Yunfa ya aika ma wannan takarda, to sun karɓa mashi. Wato da yawan su ba su turo mai sojoji ba, amma da yawan su sai suka ce a gano masa inda almajiran Shehu su, sai sun ka fara kama su suna bubbugewa. To wannan shi yasa su kuma sai sun ka riƙa zuwa wurin Shehu suna cewa suna cewa Modibbo, ka ba mu dama mu yaƙe su. Sai ce to na ba wani tuta ya jagorance ku ku yaƙe su, tunda duk dai bisa tsarin shirka suke da tsafi da bori. To wannan shine asalin rabon tutoci da aka yi. To a Borno ma wato akwai jama'a Shehu, ana da jama'a Shehu a Borno wanda wato malamai suke jagoranci kamar Gwani Mukhtar misali, da Malam Buba Yero da sauran malamai suke jagoranta. To shi ma Sarkin Borno sai ya ƙoƙarin ya ɗabbaka buƙatar da Sarki Yunfa ya aika mashi na ƙoƙarin ya ga cewa bari ya rusa jama'a Shehu tun kafin su yi ƙarfi. Su kuma sun ka zo sun ka nemi a ba su dama su kare kansu. Shehu ya umarci Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya ba su dama. Sun ka je sun ka fara kariyar kansu. To ko suna fara kare kansu sai sun ka hi ƙarhin Sarkin Borno. Don haka Sarkin Borno ya tsere, ya bar garin shi, ya koma ƙasar Kanem, inda ya isko Malam Muhammadu Al'amin Alkanemi. Shi malami ne kawai, amma yana da ɗimbin wato almajirai. To sai ya nemi taimakon shi. To shi a asalin Kanemawa suka zo Borno su taimaki Sarkin Borno. To don haka da ya zo shi, tun da shi malami ne, sai ya ce to abin da za a yi, bari in rubuta ma Muhammadu Bello wasiƙa. Ku je cikin Infaqul Maisuri duk za ku ga wasiƙun gaba ɗaya ya kawo su. Alkanemi ya rubuto ma wa ya rubuto ma Malam Muhammadu Bello, ya ce muna musulmi, kuna musulmi, sannan ku zo ku yaƙe mu kuma ku ce jihadi kuka yi. To wani irin jihadi ne wannan? Ga mu musulmi, ga ku musulmi, sannan sai kuma ka ce ku zo ku yaƙe mu. Ai wannan yaƙi ya yi kama da dai neman mulki ne, amma dai ba ku ce mai jihadi. Ya rubuto ma Malam Bello. Malam Muhammadu Bello ya rubuta ba shi amsa, ce to abin da kenan shi ne, kaga mu ba mu ma san ƙasar ku ba, mu taɓa zuwa can ba, yanzu haka ba mu san daidai inda take ba. Amma abin da kenan shi ne, Sarki Yunfa ya rubuta ma Sarkin Borno takarda cewa ya taimake shi a rusa jama'a, kuma Sarki Borno ya yarda ya rusa jama'a. Don haka kaga ya mana ta'addanci. Sannan kuma jama'a mu da ke can sun ba mu labari, sun ce kuna shirka. Akwai wata itaciya wadda ake da ita birnin Ingazargamu, wadda duk shekara sai kun je kun mata ɗawafi, an yi yanke-yanke, an yi bukukuwa. Saboda haka kaga duk da kuke cewa musulmi kuke, amma kun ɗaure ma al'adu da tsafi da shirka da bori gindi. Saboda haka mushrikai kuke. Sannan kuma komai muna ta'addanci a matsayin muna musulmi. Muna da damar kare kanmu, kuma muna da damar mu yaƙe ku a matsayin kuna shirka domin a hana ku yin shirka. Wannan kuma in mun shi jihadi mun kai. Sai Alkanemi ya sake rubuto ma Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, ya ce ai mu ba mu shirka, kuma wannan itaciya da kacce kawai bukukuwa ne na al'ada mutane sun ka saba yi. Shine Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya bashi ya rubuta mai amsa, ce in dai a yi mai wata itaciya ɗawafi, a yi yanke-yanke, a dafa abintoci a kai mata, ana neman biyan buƙatu, in dai ba a kira shi shirka ba, to ni duniya ban san abin da a shirka ba. Kaga sai Alkanemi ya rasa amsa. To kaga ina kawo muku wannan labari ne don ku gane menene Ma'aunan Shehu Ɗan Fodiyo a cikin jihadin da ya yi a matsayin shi na mujaddadi, ya yi ma ƙasar Hausa da ƙasar Borno ma da ƙasar Nufe da ƙasar Gwari da ƙasar Yarbawa ta Ilori, duk ya yi musu hukunci cewa dukkansu ba ƙasar musulunci ba ne, saboda gwamnati, sarakuna suna gudanar da gwamnati ba bisa doron shari'a musulunci. Don haka sai aka samu shirka tana gudana, bid'a tana gudana, al'adun gargajiya suna gudana. To kuma karewa da ƙarau sai zama cewa da jama'a Shehu sun ka yunƙuro suna wa'azi domin a daina waɗannan abubuwa, a gyara, to sai an ka ce a afka musu, a kakkashe su. Kun gani, wallahi Shehu da mutanen shi ba su taɓa kai ma kowa yaƙi ba a ƙasar Hausa, ba su taɓa kai ma kowa yaƙi ba. Duk yaƙin da sun kai na kariyar kai ne sun kai. Abin da suka yi wa'azi, wa'azi suke yi da karantarwa. Amma Yunfa shi ne wanda ya kawo rikici, shi ne wanda ya mai da abu matsala, ya ce sai ya ga baya ga duk almajiran Shehu baki ɗaya, kuma ya nemi goyon bayan duk sarakuna waɗanda yake iya kaiwa gare su. Ya kamata mu fahimci wannan. Amma abin da nake ƙoƙarin in fita a nan shine bambanci tsakanin ƙasar musulunci da ƙasar kafirci, da kuma sanin cewa a addinin musulunci ƙasa kowace ƙasa ce to ba ta wuce ɗayan biyu, ko dai ƙasar musulunci ce ko kuma ƙasar kafirci ce. In ƙasar musulunci ce, alhamdulillah, kaga shikenan sai musulmi su zauna su ci gaba da addinin su. In kuwa ƙasar kafirci ce, to dole musulmi su tashi su nemi gyara. Dole ne musulmi su tashi su nemi gyara, su bi duk hanyar da za su iya bi don a gyara. In ta gagara, ya take gagara? Shine a ci karo da wani shugaba wanda zai ce shi lalle dole sai an bar wannan da'awa, ko da mana aka samu matsala. Kaga da Shehu Dan Fodiyo ya fara da'awa, da wane ne lokacin sarkin Gobir? Bawa Jan Gwarzo. A lokacin da Shehu ya fara da'awar cewa a yi gyara, wanda yake sarkin Gobir lokacin shine Bawa Jan Gwarzo. Bawa Jan Gwarzo sai bai nemi wata fitina ba, sai ce eh lalle tunda dai malamin nan gyara ke so, to ya kamata a zo a yi gyara. To sai ta iyaka ƙoƙarin shi wurin ganin ya gyara wasu abubuwa, duk da bai gyara gaba ɗaya ba, amma mujarradin ya ɗan rinka yin gyara ɗin, sai shi an ka zauna lafiya da shi. Ya ce ma Shehu, mi kaka so? Ya ce ina so dokar da an kasa cewa duk wanda bai isko musulunci gidansu ba ba zai shiga musulunci ba, to ina so a cire ta. Duk wanda ka son shiga musulunci a bashi damar shiga musulunci. Bawa Jan Gwarzo ce an yi maka. Daga yanzu duk mai son shiga musulunci ya shiga. Sai me? Ya ce dokar da ka ce mata, duk macen da ba gidan malamai ba ba ta sa hijabi, ina so a cire ta, duk macen da an musulma a ba ta damar sa hijabi. Ya ce an yi. Sai me? Ya ce dokar da ka yi cewa wato wanda duk bai gadi ɗaura rawani ba kai ya ɗaura shi, nake so a cire ta. Ya ce an cire ta, yanzu duk mai son sa rawani ya sa. Ya ce sai mi kuma? Ya ce harajin da kake lafta ma mutane wanda ya fi ƙarfin su yake wahal da su ƙwarai da gaske, nake so a sassauta. Ya ce an sassauta. Ya ce sai me? Ya ce sai kuma ka buɗe makaranta a riƙa karantar da ɗiyanka ilimin addini, saboda su za su gade ka, saboda su san darajar addini in suka girma. Ya ce to na buɗe, kuma kai ka zama malamin su. To ba sai an ka zauna lafiya ba, tun da gyara an ka ce ai kuma an ka iya yi ko. To amma waɗannan da an ka buɗe makaranta an ka karantar da su, su ne sun ka juye daga baya sun ka zama matsala. Kaga Yunfa yana cikin waɗanda Shehu ya karanta a bisa wannan tsarin da an kai da Bawa Jan Gwarzo, sai an ka sa su Yunfa makaranta. Amma da ya tashi Yunfa sai ce da yana zama sarki, sai ya ce a yi kuwa a sanar a dokar sarki, daga yanzu duk wanda bai gadi addini ba gidansu, bai gadi musulunci ba gidansu, kada ba magujan da ya sake musulunta.
An koma inda an ka fito. Sannan duk matan da ba na malamai ba kawai da ta sake sa hijabi. Kuma duk wanda ba malami ba kawai wanda ya sake ɗaura rawani. Kai dai duk dai abubuwan da an kai da Bawa Jan Gwarzo sai ya walwale su baki ɗaya. Kuma daga nan ne an ka fara samun matsala. Sannan sai ya ce, sannan kuma yanzu ya taƙaita yawan masu wa'azi. Shehu ɗaya an ka ba dama ya yi wa'azi da karatu da karantawa. In ban da shi kawai wanda sake tashi ya yi wa'azi. Duk wanda yake da lasisin wa'azi daga sarki, to sarki ya ƙwace. To duk haka ya ta yin irin waɗannan dokoki. Shine wato Shehu ya ce duk mai son musulunta ya zo ya musulunta. Duk mai son ɗaura rawani ya ɗaura rawani shi. Duk matar da take musulma ta sa hijabinta. Kaga wato sai Shehu ya soke duk dokokin sarki gaba. Ya ce abin Allah. Kaga nan take sai ya zama wani bakawariji. Ga masu cewa khawarija. To wannan ita ce asalin fitina. Ga wanda yake so ya karanta ya je ya gani. Malam Bello duk yayi bayanin wannan cikin littafin Infaqul Maisuri, in ka je ka karanta duk zaka gani sai ka fahimta. To ala ayi hali, wato in an ce ko da ma in ana son mutane su lalace, in ana so mutane su lalace, to a ɓatar da tarihinsu. In an ka ɓatar da tarihinsu, in sun ka tashi ba su san tarihinsu ba, ba su san yadda an kai abubuwa, to sai a kawo musu ƙarya a ce ita ce gaskiya sai su yarda. To abin da an kai mana kenan. Kaga tun dai da an ka taso, misali yanzu kaga mu da mun kai primary school, Township Primary School Gusau na yi daga 1968 zuwa 1973. Mun karanci history, an karanta da mu history, tarihi. Amma ina tabbata muku wallahi tsawon shekarun nan ba a taɓa karantar da mu tarihin Shehu Ɗan Fodiyo ba. Amma an karantar da mu tarihin Mungo Park, an karantar da mu tarihin Clapperton, an karantar da mu tarihin Ajayi Crowther, Bishop Ajayi Crowther da Mary Slessor, da wanda ya fara ƙirƙiro jirgin ƙasa, da wanda ya fara samar da injin ɗin niƙa auduga. Ina tuna har yanzu da muna firamare lokacin da nake zana yadda injin ɗin auduga farko yake haka. Amma ba a karantar da mu tarihin Shehu ba. Mu dai ne abba mu samu a fara karantar da mu tarihin Shehu ba sai da mun je college secondary, sannan an ka fara karantar da mu tarihin Shehu. To amma da tahiya ta tahiya an ka zo lokacin Obasanjo da ya zo ya zama shugaban ƙasa na farar hula. A'a, na farar hula dai. Da ya zama shugaban ƙasa na farar hula. To daga cikin dokokin da ya fara yi a ƙasa ga shine ya ce ya kashe, ya soke karantar da history a kowace makaranta. Kuma har zuwa yau ɗin haka ake. Ba a karantar da tarihi yanzu a Najeriya. Sai dai social studies. Social studies. Amma ba a karantar da history. To kaga yanzu sai zama kuma hatta makarantunmu na allo ba a karantar da tarihin Shehu. Makarantunmu na allo ba a karantar da tarihin Shehu. To sai kuma ya zama makarantunmu yanzu na zamani na Islamiyya su to su gaba ɗaya ma ba ruwansu da harkar Shehu. In dai kaji wani in kaji suna magana Shehu, to ba Shehu Ɗan Fodiyo. Shehu wani wuri ne. To kaga sai mutane su tashi ba su san tarihin sa ba sai haka ba. Don haka yanzu sai wani ya zo ya ce ai ma Shehu azzalumi ne. Kuma kawai ya zo ne ba addini ya yi aiki ba. Ƙabilanci ne ya zo ya kafa daular Fulani. Mulkin mallaka ne an kai. To wannan matsalar da kuke ji yanzu ta fara. Ina tabbata muku ba wai Najeriya kawai yanzu ake yin ta ba.
A'a, wani irin tsari ne yanzu Turawa sun ka fito da shi. Duk inda musulunci yake da ƙarfi, to sai ake ƙoƙarin kawo irin wannan matsala na wato cewa a farfaɗo da 'yan ƙasanci na arnanci na can da. Yanzu in ka je Tunisia da Algeria da Libya, duk suna fama da wannan matsala. In ka je yanzu Algeria, babban abin da ake tattauna shine sahabi Uqbatu bin Nafi, wanda ya kawo addinin musulunci Morocco da Algeria da sauransu. To yanzu ba su da abin zagi kamata. Shin tabi'i ne ko? Tabi'i. Yawa. Suna cewa ai Larabawa 'yan mulkin mallaka ne kawai. Su asalinsu ai ba Larabawa ba ne. Su yanzu Barbarawa ne su. Don haka su yanzu sun gano an yi masu mulkin mallaka da mulkin danniya da suna addini. Don haka yanzu suna so su koma ma tushensu na asali. Abinda Bature yake ta shigo mana da shi kenan, irin wannan tunani don a yaƙi addini da shi, don a mai da mu baya. Irin wannan ne an ka shigo mana da maganar raya al'adun gargajiya. Raya al'adun gargajiya inda za a zo biki. Biki za a zo, ga sarakuna sun sha rawani, ga su garandakadi da sauransu zazzaune, amma a kawo ɗiyansu 'yan mata 'yan sakandare school budurwai, wato da tsiraici, wato tufafinsu ba su rufe jikinsu ba, su zo suna yi masa rawa gabansu, suna motsa duwawu da nonna. Wai raya al'adun gargajiya ne aka iyaka, wai sai sarki ya ja amawalin shi haka ya rufe baki. Sai ai ba ka faɗa ma Allah haka nan ba, ka yi ma Allah haka nan. Haka an kai ta wannan matsala a Masar. A Masar lokacin Abdul Nasir. Ka san shi Abdul Nasir shi ma wani fir'auna ne mai zaman kai. Yayi ta ƙoƙarin wai sai an koma, wai sai an farfaɗo da asalin Masar na asali, wai sai an koma tsarin fir'aunoni da tsarin fir'aunanci. To kai in ba fir'auna ba, waƙa sa a koma matsarin fir'aunanci? To duk wannan jama'a ya kamata mu yi taka tsantsan. Hanyoyi ne da yanzu Turawa suke shigowa da su, wanda ake son a raba kanmu a ƙabilance, sannan kuma a ainihin rosa addinin da ya haɗa mu, a ce ai wai waɗannan Hausawa ne, waɗancan kuma Fulani ne, waɗancan Nufawa ne, waɗancan Yarbawa ne. Kaga yanzu daga cikin abubuwan da ake sai ana cewa ai akwai masu, yanzu akwai masu ƙoƙarin cewa wai jihar Kwara sai an mai da ita kudancin Najeriya, wai a mai da su ga 'yan uwansu Yarbawa. Akwai Yarbawa da a ƙasar kudu, amma menene bambancin jihar Kwara da sauran ƙasashen Yarbawa? Abinda a bambanci shine ita jihar Kwara kai tsaye cikin daular Shehu take. Su ko sauran ƙasashen Yarbawa ba su taɓa zama cikin daular Shehu. To wai shine yanzu ake so a nuna ma Yarbawan Kwara wai ai ga asalin ku can. Don haka wai ai Fulani zuwa sun kai muku danniya. Amma akwai masu cewa ai a kori su Sulu Gambari, Emiya ɗin Ilori, wai a kore su ma ai baƙi ne. Duk me aka ƙoƙari faɗa da addini, amma ba a fito kai tsaye an ka ce addinin ne ake faɗa da shi ba. Amma ana so ne a tarwatsa abin da ya haɗa mu, ‘yan uwantakar da take tsakaninmu, da yadda muke jin mu duk abu guda ne saboda addini ya haɗa mu, to a tarwatsa shi, a rusa shi. Shi ne nake baku labarin da wani da na yi hira da shi ya ce mani to ai shi yanzu ya ce kaga malam, ni asali na Bafulatani ne, amma ni yanzu wato in ma za a ce a yaƙi Fulani zan shiga cikin masu yaƙin su. Na ce to alaihin wani na hawan wani. Ai su Fulanin daji da suke yin wannan abin da suke yi sun yi laifi, kuma duk mu za mu taru gaba ɗaya a ɗaukar musu mataki. Amma dai kakkace duk Fulani da ko waɗanda an zaune gida. Ya ce to shi dai haka ne ka je. Na ce to bari in tambaye ka, ran da Hausawa sun ka fara kashin Fulani Najeriya, hala kana ganin kana tsira? Dan ɗaya yanzu kana waɗanga surutan kana ganin kana tsira? Ba tsira za ka yi ba. Wani ma zai zo ya ce ai duk ƙarya kake, munafiki kake, ya buge ka. Don haka bai kamata kuna rinƙa yin irin waɗannan maganganu ba.
Ba daidai ba ne. Mu yi taka tsantsan jama'a. Ana ƙoƙarin a shigo mana da wasu abubuwa. Abinda Allah ya jarabe mu da shi na wannan matsaloli na fulanin daji da suke satan mutane, suke kashe mutane da sauransu, jarabawa ce mai tsanani, abu ne wanda bai da kyau. Kuma su ɗin Allah ya jarabe su da wani bala'i, sunansu masu laifi, kuma duk yadda mai laifi ya cancanci a hukunta shi, sun cancanci a hukunta su. Amma kan mu yarda, kan mu bari wannan ya kawo wai wani tashin tashina da wani rikici da tashin hankali a arewacin Najeriya, wai tsakanin Hausawa da Fulani. A ce wai ai duk inda an ka ga Bahillace, ko shi sarkin Katsinan Gusau ne a kashe shi, ko in duk an ka ga Bahaushe, ko shi sarkin Zamfara an ka ne a kashe shi. Wannan wallahi bala'i ne, matsala ce wadda za mu jawo ma kanmu, wadda ba mu san inda za ta tsaya ba. Kuma duk waɗanda suke ƙoƙarin kawo wannan, to ina tabbata muku addinin musulunci ne suke faɗa da shi. Addinin musulunci ne suke faɗa da shi. Kada mu yarda a kawo mana wannan matsala. La taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani bai hawan kan wani. Waɗanda sun kai laifi duk a taru a kama su a yi musu hukunci. Amma kan mu bari wasu maƙiyan addinin musulunci, maƙiyan arewacin Najeriya su shigo cikin wannan rikicin da Allah ya jarabe mu da shi, su shigo mana da wani bala'in daban wanda ba shi da dangantaka da wancan rikici. Kada mu yarda. Ƙarfinmu shine muna abu guda ɗin nan, muna ɗauke, shine ƙarfinmu. Amma duk ran da mun ka bari wani ya keto, waɗanda fa sun ka fara wannan rubuce-rubuce a Facebook, wasu ho wallahi kiristoci ne, kiristoci ne, amma sun ka fara wannan irin Hausawan nan da sun ka shiga Kirista, su ne ake amfani da su ana cewa wai ai mu Hausawa ne, kuma ƙasanmu kawai an zo an ƙwace mana ƙasa, kaza kaza da sauransu. To ya kamata mu yi taka tsantsan da waɗannan. Na kauce ne daga karatun da muke yi, saboda ina ganin cewa wannan abun da ake ta yi yanzu, abubuwan da suke kunno kai sannu sannu a hankali, to suna da matsala mai girma ƙwarai da gaske. Kuma in sun kai nisa, za su kawo mana bala'i a arewacin Najeriya. Ba masu son su tarwatsa mana arewacin Najeriya ne, su ne suke ganin ya za a tarwatsa arewacin Najeriya. Shi ne suke cewa ai Hausa Fulanin nan da ake cewa in ba a ɓalle shi ba, an kamar da Hausawa da Fulani sun ka zama maƙiyan juna, to ba za a iya tarwatsa arewacin Najeriya. To shi ne sun ka ce to yanzu ga dama ta samu ai, tunda yanzu an samu wasu Fulani sun zama ba su san ciwon kansu ba, to ai amfani da wannan dama a ce ai ko dama ku Hausawa ba ku gane ba, ai kaza kaza, don haka yanzu ma ku tashi kawai ku nemi abin nan ku ƙwace ƙasar. To ba daɗi za ta yi, matsala ce za a jawo a mai da arewa baya, mu zama cewa ƙarfin da muke takama da shi a cikin Najeriya zama ba mu da shi. Don haka sai wasu su zo su ƙwace ƙasar tamu ma gaba ɗaya, wasu su zo su yi mana mulkin mallaka na gaskiya. Don haka jama'a mu yi taka tsantsan. Musulunci shine ya haɗa mu, kuma yau a arewacin Najeriya da Hausawa da Fulani da Bare-bari da Nufe da Yarbawan arewacin Najeriya da duk sauran ƙabilun Najeriya gaba arewacin Najeriya gaba ɗaya wanda suka karɓi musulunci, to duk abu guda muke, don musulunci ya haɗa mu. Kuma bambancin yare ba zai raba mu ba, bai kamata ya raba mu ba. Kan mu bari ƙabilanci ya shigo cikin mu. Ba kuma mu musulmin Najeriya kaɗai ba, har musulmin kudancin Najeriya, Yarbawa musulmi ‘yan uwanmu, Inyamurai waɗanda sun ka shiga musulunci yanzu suke ta iyakar ƙoƙarin saurin yaɗa addinin musulunci a cikin ƙasar Igbo, to duk yau sun zama ‘yan uwanmu baki ɗaya. Kuma duk wanda ya shiga musulunci yau ya ƙara ma musulunci ƙarfi a Najeriya, ko shi Igbo ne, ko shi Tibi ne, ko shi Ibira ne, ko shi Ijo ne, ko shi ko wani iri ne shi, ya zama ɗan uwanmu musulmi, kuma ya ƙara ma musulunci da musulmi ƙarfi a ƙasar nan. Kuma abin da muke so kenan. Saboda haka, haka aka san mu, kuma haka ya kamata mu ci gaba. In ka ce mutum ya zama musulmi, to mu a wurin mu ba mu da bambanci da shi. Arewacin Najeriya ta zama gidan musulunci ga duk musulmin Najeriya. Kowane musulmin Najeriya daga duk inda yake a cikin Najeriya, in ya zo arewacin Najeriya ya zo gida.
Kuma ya kamata mu tsaya a haka nan, a haka ne ya kamata a tsaya. Bai kamata mu shigo mu kanmu da wani abu daban ba. Yawa. Shi yasa wani abin baƙin ciki da taɓa faruwa can wani lokaci, alhamdulillah ya ba faruwa wani lokaci da ana ta rikice-rikicen nan tsakanin Yarbawa a Legas, aka zo aka kashe Hausawa da yawa da sunan ƙabilanci, ko kuma in ce aka kashe 'yan arewa da sunan ƙabilanci. To da 'yan arewa sun ka ji haushi ƙwarai a Kano, sai an ka kama Yarbawa an ka ta kashe. To ashe mafi yawan Yarbawan da an ka kashe 'yan jihar Kwara ne, 'yan jihar Kwara ne, ba 'yan jihar Legas. To kaga an samu matsala. Amma su waɗanda ne wannan abin ba ruwansu. Amma mu da mun ka je, dan ba a daɗe da yin abin ba, sai mun ka je Ilori wurin wa'azi. To shi ne sai suke tambaya mu, sun ka ce, to wai mu mun kai baka kuke ta kashe mu? Mu fa musulmi ne 'yan uwanku, kuma ma 'yan arewa. Amma kawai yanzu a Kano ana ta kashe mu, ba mu da amsa, saboda an kashe su. Amma wato su Kanawa ba su bambance tsakanin Yarbawan Legas da Yarbawan Ilori ba, kamar yadda can Legas ba su bambance duk ɗan arewa ba sun kashe shi. To kaga ƙabilanci kenan, bai da kyau. Ƙabilanci ne bai da kyau. Yanzu mahaifiyar sarkin Kano na yanzu ba Bayaraba ba ce, diyar sarkin Ilori ce ko? Amma yanzu kuma shi a sarkin Kano ko? Ko kaga shi Bafulatani ne ta wajen baban shi, Bahaushe ne ta wajen yaren shi, Bayarabe ne ta wajen inna shi. Amma duk wannan bai da muhimmanci gare mu. Abinda da muhimmanci shine musulmi ne, musulmi ne. To duk haka muke zaune da irin waɗannan wato rarrabe-rarraben ƙabilanci, amma da zumunta addini ta haɗa mu, ta mai da mu abu guda. Da Allah mu yi taka tsantsan jama'a. Wallahi ana ƙoƙarin shigo mana da bala'i a ƙasar. To mu yi hattara, kada mu bari irin waɗannan tunane-tunane yanzu da suke yawo su riƙa tasiri a cikin zukatanmu. Addinin Musulunci bai karanta da waɗannan abubuwa. Addinin Musulunci bai karanta da waɗannan abubuwa. Addinin Musulunci ya karantar da cewa babu bambanci tsakanin musulmi da musulmi, ba bambanci, ko da ƙabila daban ce, ko da launin fata daban ne, to musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kuma mu arewacin Najeriya, Allah ya yi mata albarka, ta zama gidan duk musulmin Najeriya baki ɗaya. To mu bata a haka. Baiwa ce wadda Allah ya nuna, mu ɗauke ta a haka. Allah ya kiyaye mu. To wannan dai a taƙaice, wato in koma makaratun da muke yi, ina ƙoƙarin bayani akan abin da Ɗabari ya kawo mana, maganar bambanci tsakanin ƙasar musulunci da ƙasar kafirci. To kuma daga bayanin da muka fara, ina ganin kowa ya fahimci Najeriya dai ƙasar kafirci ce, ba a ce ma Najeriya ƙasar musulunci. Yawa. To yanzu tun da Najeriya ƙasar kafirci ce, me a bambancin ta da Makka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai bambanci? Babu. Makka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasar kafirci ce. Najeriya yanzu ƙasar kafirci ce. Zaman Makka ƙasar kafirci yasa musulmi sun kai iyaka ƙoƙarin su shekara 13 su gyara. Da sun ka kasa, sai sun kai hijira, sun ka je sun ka samar da ƙasar musulunci a Madina. To kaga kenan mu ma yanzu aikin da musulmi sun kai a Makka, to ya zama wajibi mu yi shi na ƙoƙarin samar da gyara. In mun ka kasa, to dole ne mu ma mu nemi wata Madina, ma'ana mu nemi wata ƙasar musulunci. Ina fata an gane. Yawa. Don haka amma yanzu musulmi da yawa Najeriya, su abin da suke ɗauka Najeriya ƙasar musulunci ce. Kaga kuskure ne mai girma. Na sha in je in iske mutane in ce masu, to ina da tambaya, Najeriya ƙasar kafirci ce ko ƙasar musulunci? Gaba gaɗi, ko tunani babu, sai mutum kawai fat ya ce ƙasar musulunci ce. Saboda shi abin da yake gani, yana zaune Gusau, duk inda ya walƙata sai ya ga masallatai zagaye da shi. Wasu masallatan ma har sai a ce gwamnati ta gina su. Amma ai ba shi ne ke sa ƙasa ta zama ƙasar musulunci. Ƙasa tana zama ƙasar musulunci ce in ta musulunta. Yadda kai kake musulunta, haka ƙasa take musulunta. Ƙasa na yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To.
To in ƙasa ba ta yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba, ko kai ɗan ƙasa ka yarda da ita, to kai an musulmi, amma ita ƙasa kafara ce. To wajibi ne mu musulmi mu fahimci cewa yanzu a Najeriya muna zaune ne a ƙasar kafirci. Saboda constitution ɗin Najeriya, wanda shi ne dokar ƙasa, haka ya ce. Section 10 na constitution ɗin Najeriya ya ce wannan ƙasa ba ta da addinin ƙasa. Wannan ƙasa ba ta da addinin ƙasa. Inda ƙasar musulunci ce, za a ce wannan ƙasa addinin ta na ƙasa shine musulunci. To kaga da kaga wannan ƙasar, ƙasar musulunci ce. Addinin ƙasa shine musulunci. To sai aka ce kwata-kwata ko addinin ba ta da shi. To ya kamata mu fahimta. Ashe kaga akwai aiki a kanmu, mu musulmin Najeriya. Menene aikin mu? Mu samar da gyara. Wane irin gyara? Muna so a yi gyara ga constitution ɗin Najeriya. Tsarin mulkin Najeriya. Muna buƙata a yi gyara. Shi ma tsarin mulkin Najeriya ya yarda ana iya gyara shi. Don haka jama'a, ba yaƙi muke nema ba. Ba cewa muka a zo a yi yaƙi ba. Ba mu ce a zo a yi yaƙi ba. Ba kuma wato son muke yi a ta yi ma shugabanni zanga-zanga ba, ba shi muke cewa a yi. So da yawa matsalan mu da mutane, wani lokaci wani nau'in tattaunawa mutane ba su fahimta yadda yake gudana, kuma sai a cakuɗa abubuwa. Misali, yanzu akwai bambanci tsakanin tattaunawa akan zanga-zanga, akwai inda take halasta ko gaba ɗaya haramci, da kuma shin mu yi zanga-zanga ko kada mu yi. Akwai bambanci tsakanin waɗannan, ina fata an gane. Don haka in an ka zo ana tattaunawa cewa zanga-zanga tana halasta a wasu lokuta ko ba ta halasta, ni ina iya ɗaukar matakin cewa eh, akwai wuraren da take halasta. Wani kuma ya ɗauki cewa akwai wuraren da take haramta, ko kuma ya ce duk gaba ɗaya ta haramta. Amma ai duk fiƙihu ne, duk fiƙihu ne. Wato ina so mu gane, zanga-zanga ta halasta ko ta haramta ba aƙida ba ce, ba magana aƙida ba ce. Don haka ba ta sa kowa ya zama mushriki, ba ta hitar da kowa musulunci. Magana ce ta fiƙihu, furu'a ce, halas ne ko haram, shikenan, halas ne ko haram. To yanzu misali, ni ko da na yarda cewa haram ce, wai ko da na yarda cewa halas ce, to ba kuma dole ne in ce ku hito ku yi zanga-zanga, ko ba haka ba? Ko kuma misali, don can da na yi jagorancin zanga-zanga, wannan bai nuna cewa yanzu ma dole sai na jagorance ta ba, duk da yake kuma ban ce gobe ban jagorantar ta ba. Ya kamata a gane. Amma dai yanzu ban ce wai dole a zo a yi ta ba, ko ba haka ba? Yawwa. Mu abin da muke cewa shine, yanzu bisa ga ilimi da fahimta ta addini da ta zamani, to mun fahimci cewa matakan kawo gyara Najeriya duk ba sai an yi rikici ba kwata-kwata. A matakan farko, amma a matakan farko yana yiwuwa can gaba a yi rikici, saboda shi rikici ba ka iya hana shi, don ba dole kai za ka kawo shi ba. Misali, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi rikicin da an kai maka, shi ya kawo shi? Wa kawo shi? Su Abu Jahal, ko ba haka ba? Rikicin da an kai Misra, Annabi Musa kawo shi? A wa kawo shi? Fir'auna. Don haka ba dole ne ya zama kai za ka kawo rikici ba, yana iya yiwa shugabanni za su kawo rikici. Rikicin da an kai lokacin Shehu, Shehu ya kawo shi? A Yunfa ya kawo shi. So yana yiwuwa ya zama cewa ita gwamnati ta kawo rikici. Kaga kuma in gwamnati ta kawo rikici, dole sai an yi shi, misali. Amma yanzu mu abin da muke cewa shine akwai ayyuka da ya kamata mu yi Najeriya wanda suke babu kowane irin rikici cikinsu, amma za su taimake mu a kawo gyara. Misali, yanzu an ce Najeriya constitution ka tafiyar da ita. To, a hikimar da'awa yanzu ba sai mun zo muna cewa ai constitution ɗin ma kahirin littafi ne ba.
Ya saba ma shari'a, kamar yadda da muke cewa. Kaga lokacin da muna yan shekara 20 da wani abu, za mu ce constitution kahirin littafi, ko ba haka ba? Kuma mu ce yau yau ɗin nan dole sai an aje shi an koma mu Qur'ani, in ba haka ba kowa ya mutu. To yanzu sai mun ka ce a'a, ba sai an bi wannan hanyar ba. Kuma ba don mun tsufa ba, ba wai don yanzu muna son rayuwa ba ne, ko yanzu shirye muke da kowa ya mutu, amma dai mun gane cewa ba ita ce hanyar da ta kamata ba, ita a matakin farko ba. Yanzu abin da ya kamata sai mu ce to constitution an rubuta an ce ƙasa ba ta da addini. Wannan rubutu da an kai shirka, mujarradin a rubuta a constitution cewa ƙasa ba ta da addini kafirci. To me yake hauka mu musulmin Najeriya mu yi ƙoƙarin gyara wannan rubutu, wannan kalma da an ka rubuta, a yi amending ɗinta, mu samu amendment, a gyara ta. Saboda shi ma constitution ɗin ya yarda cewa ana gyara shi. To amma ya za a gyara shi? Ya za a gyara shi? Sai an yi aiki. Kalma yanzu kaga jimla guda ce an ka rubuta, Najeriya ba ta da addinin ƙasa, jimla guda ce. Amma wallahi kafin a gyara ta jama'a sai an yi aiki hajjarar majar, sai an kashe dukiya mai tsananin yawa, sai an ba da lokaci mai yawa, sai wasu sun rasa rayuwarsu kafin wannan jimla guda a iya gyara ta. Ba ta da sauƙin gyara tun da mun kai da an kai ɓannar tun tashin farko. To kuwa gyaran ta sai an wahala. Me ya ba da dama an kai wannan ɓanna? Me ya ba da dama? An ci mu ne da yaƙi. Abin da ya ba da dama an kai wannan ɓanna shine an ci mu da yaƙi. Wai ci mu da yaƙi? Bature. Turawa sun ka zo ƙasar mu an ka rabka yaƙi, mun ka kasa kare kanmu. Kakanninmu an ka ci su da yaƙi saboda an yi su ƙarfin bindiga. Saboda Bature ya zo da bindiga, mu kuma ba mu da ita. Duk lokacin duk bindigogin da suke ƙasashen mu lokacin, duk waɗanda an ka sayi daga Baturen ne, amma yana da waɗanda bai sayan mu kowa ba. Kaga misali bindigogi duk da aka riƙawa haka, duk Bature ya sayan ma mutanen mu. Shi yasa lokacin Kanawa suke jiran ma Bature ya zo, suna ganin su suna iya yaƙin Bature, saboda sarkin Kano yana ganin ya tara bindigogi masu yawa. Don haka in dai Bature yana takama da bindiga, to shi zai iya yaƙa shi. Haka shi sarkin Kano yake gani lokacin. Shi ne irin kirarin da suke maka sannan wanda wannan Malam Bello ya rubuta a cikin littafin shi Gandoki. Ai kun karanta littafin Gandoki ko? Eh, ai ka san cikin shi ya kawo wato sojojin Kano lokacin da an ce Turawa za su zo, suna rawa suna kirari suna cewa nasara sun daɗe ba su zo ba, ba nasara ba 'yan soja. To saboda suna ganin za su iya. To shi ko Bature akwai bindiga da bai sayan ma kowa ba. Ana ce mata igwa. Igwa ake ce mata. In Bature ya zo bai da buƙatar ma ya bai da buƙatar waye tunkare ku ku halbe shi halbe ku bai yi. Kawai bayan gari zai koma sai ya kafa igwa. Can daga nesa. Boom! Ya halbo ta. In ya halbo kashi 1/4 na gari sai ya tashi ya tarwace gaba ɗaya. Ya juya ta haka. Boom! Ya tada wancan ɓangaren. Kaga da ku da bindigogin da ya san maku duk ba amfani. Ba amfani. Cikin 'yan mintota sai a ci gari. To haka sun kai ma Kano. Da sun ka je sun ka kafa igawa bayan garin Kano. Sai sun ka dibi daidai wata ɓangaren wani katanga. Ganuwar Kano wadda suke ce mabadala. Boom, sun ka tayar da ita ta wace. Shikenan. Sai kawai sun ka shiga cikin garin Kano. Kowa sai gudu. Kuma haka sun kai Masakkwato. Sun kai wata ƙofa da ƙarfi da yaji. Yanzu ana ce mata ƙofar Taramniya ko? Ka san ita ce kusa da gidan sarkin musulmi. To can ai sun ka je ta bayanta sun ka azo igwa sun ka tarwatsa ganuwar Sokoto. Suna fasa ta sai gidan sarki. To kaga yaƙi an ka ci mu da shi. Shi ne matsalar mu.
Mun shiga wannan matsala ce, mun shiga wannan larura ne saboda an ci mu da yaƙi. Muna ƙasar musulunci, Shehu Dan Fodiyo ya zo ya kawo mana ƙasar musulunci. Da Bature ya zo ya ci mu da yaƙi, sai ɗebo arna haɗa mu zama da su. Kuma arnan da ya same mu muna zaune lahiya tare da su, ya mai da su kiristoci. Ya koya musu gaba da mu, ya ce masu, ku kuna nan kuna zaune kun zama bayi, ku zo ku shiga kiristanci sai ku koma kuma a shugabanni. Don in kun shiga kiristanci ku za ku zama shugabanni. Da haka ya mai da su kiristoci, ya ɗauko inyamurai ya haɗa mu zama da su, ya ce dole mu zauna ƙasa guda. To da haka kuma sai zo ya rubuta mana ya ce to don haka tun da yanzu ana zaune da masu addinai daban-daban, to yanzu ƙasa ba ta da addini. Don haka jama'a, kahin mu iya gyara wannan jimla guda, sai mun samu ‘yancinmu daga cinmu da Bature ya yi da yaƙi. Amma mu yanzu ba yaƙi za mu tashi mu ce yanzu yanzu za mu yi shi ba, amma za mu mai shiri ran da duk ya zo sai a yi shi, amma ba yanzu yanzu za mu tashi kamar 'yan Boko Haram yadda suke yi. Wannan abin da 'yan Boko Haram suke don rashin lissafi ne. Sai an tsaya an yi tsari, in an kai wani matsayi wanda ana iya yaƙin to sai a yi shi. To don haka jama'a, muna iya gyarawa, muna iya gyarawa. Yanzu ɗin za mu ta tafiya da wannan constitution ɗin, amma kullum da shirin ya kashi, ma'ana gyaran shi, cewa wannan kalma cewa Najeriya ba ta da addini, to sai mun gyara ta da a waye gari wata rana yawa sai ya zama a goge wannan rubutu, sai a rubuta a madadin shi a ce addinin Najeriya shine musulunci. Ran nan sai mu yi sujudu shukuri. Yaran nan ne ya kamata mu yi sujudu shukuri, sai mu yi sujada ta shukura cewa Najeriya ta zama ƙasar musulunci. Wannan shi kamata ya zama abin da duk musulmin Najeriya ya zama ita an manufan mu, ita mun ka sa mu gaba, akan ta muke aiki. Allah madaukakin sarki ka cika mana. Alhamdulillah wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
آمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.